Jama'a masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Aljani Halitta Allah. Shirin da Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki yake yi mana bayani dangane da yadda shaiɗanun aljanu suke shafar mutane da kuma hanyoyin da wanda kuma yake gaya mana hanyoyin da ake bi wajen ganin an magance waɗannan matsaloli na aljanu idan sun shafi mutum, da kuma yadda yake gaya mana addu'o'i na yadda za a yi ɗan adam ya samu kariya daga aljanu, wanda ni Abubakar Ashir Ismail nake shiryawa in kuma gabatar. To, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki ya riga ya shigo cikin shirin namu na Aljani Halitta Allah. A madadin masu sauraro muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu na Aljani Halitta Allah.
Na'am, barkanmu masu sauraro.
To, shirin da na Aljani Halitta Allah yana zuwa muku ne daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe, mita 90.3 zangon FM. Dakta, a wancan shirin da muka yi na wancan shirin da ya gabata mun tattauna dangane da menene ma aljanin da kuma makala da ka gabatar da ita a Jami'ar Bayero ta Kano, shashin harshuna na Najeriya dangane da girka da kuma magana akan bori. To, alhamdulillahi, a wancan shirin da muka yi mun samu tambayoyi daban-daban daga 'yan uwa masu sauraronmu dangane da shi kansa borin da kuma girka da kuma, amma akwai wannan tambayar za mu fara da ita, sannan sai mu shiga kaso-kaso na su kansa aljanun. A Dr. Muhammad Hafizu, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, za mu so mu san akwai tambaya da ta fito, borin maroƙa. Shin menene borin maroƙa?
Borin maroƙa? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bori na maroƙa ɗaya ne daga cikin nau'o'in bori na nishaɗi. Ba na magani ba, ba na bauta ba. Abin da ake nufi da borin maroƙa, maroƙa ne a ƙasar Hausa sai su je gidan wani hamshakin mutum. Wannan mutumin zai iya zama ɗan bori ne, zai iya zama ba ɗan bori ba, zai iya zama mai kuɗi ne, zai iya zama basarake ne, zai iya zama dai da sauransu. Za su je ne kawai su kaɗa su kafa kayansu a gidansa, su fara kiɗe-kiɗe da kalangunsu da waƙe-waƙensu, suna yin take na aljanin wannan gidan. Su ta wannan kiɗan, su ta yi, su ta yi har sai sun firgita 'ya'yan gidan ko matan gidan ko shi kan shi mai gidan, aljani ya zo kansa ya zo ya ta hauka. To nan kuma a rikice a yi tabori, gidan ya firgice, wannan mace ta faɗi, wannan kaji fa ikon Allah. Mu wai yanzu idan an faɗi, yarinya ta faɗi a gida fa ne, mutanen mu ne yanzu cewa ake inna lillahi, ai ta addu'a. Amma su can wannan fa zai zo ya zo gidan kawai ya rikita musu gida.
To, Dr. Muhammad, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, shi waɗannan maroƙa da suke zuwa suke yin borin maroƙa, shin akwai sanin masu gidan suke zuwa ko haka kawai suke zuwa?
Gaskiya galibi ba sai an sani ba. Kawai zuwa suke, wani lokacin kuma za su faɗa su ce za mu zo. Abin da nake nufi, maroki yanzu misali a ƙasar Hausa, idan mutum zai tafi roƙonsa da gangarsa, kamar 'yan banga, ai ba sai sun gaya ma za su zo, sai dai kawai ka ji a ƙofar gida ana me, ana buga ganga, ana ma kirari. Ya ko ni ma nan ma ba 'yan bangan sun sha zuwa da ganga ba, ana wai malam za a kaɗa ma ganga, na ce ku kaɗa mu, ni ɗin waye da ba za a kaɗa ganga ba, ku kaɗa ta. To galibi sukan je wa mutane mabambanta, kamar yanzu masu bara, kaga ai za su je wa mutum kai tsaye ne ko ba sai sun tambaya ba. To su ma waɗannan 'yan bori na borin maroka, su 'yan bori ne amma roƙo suke yi da borin, suna yi ne don su samu kuɗi. Kawai za su je gidan mutum, su je su firgice gidan, a nan gidan za a kwana.
Da an fara kiɗa, ana ta kiɗa, ana ta abubuwa, mai gidan tun yana bana so, ku bari, ku bari, menene haka, ko kallon shi ma za su yi.
To,
Za su yi ta masa abin da ya sai aljanunsa sun zo.
Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, kasancewar wannan masu borin roƙo maroƙa suna zuwa gida, yaya ake san, yaya irin waɗannan maroƙa masu yin wannan bori suke sanin cewa shin wannan gida akwai aljani kuma ga irin kalarsa?
Na'am. Ai kamar magana da na faɗa ta baya, galibi sun fi zuwa gidan manyan 'yan bori, 'yan uwansu.
Eh. To, ba gidan kowa da kowa ba.
Eh, sai dai kuma a har gidan kowa da kowa, duk gidan maiko kawai. Duk inda ya zama gidan da maiko, to za su iya zuwa.
To,
Su je su yi borinsu da safe kuma a yi ta zuwa ana karɓar magani. Suna ta ba da magunguna da safe.
a wancan lokacin kenan.
A wancan lokacin, inda daddare an kwana da safe kuma a zauna sai bokayen, tunda boka a ƙasar Hausa shine mai magani. Ai mu ne muke ganin boka wai wani abu, amma boka shine likita a yanzu.
Mm. Mm. Ɗan tsubbu fa.
Boka ɗan tsubbu shi ma kan duk wannan abubuwa ne ɓata shi maka ɗan ɗibbu a ɗibbu likitanci, likita shine ɗibbu.
To, to.
To mu ne muka ce ‘yan tsubbu, wai wane ya zama ɗan tsubbu. To wai me ma ɗan tsubbun kawai lalata ta muka a Hausa. Tsubbu kalmar Larabci daga aɗibbu magani, ɗibbu daga aɗabibu likita, shine wannan.
Mm. Na'am. To, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, akwai kuma borin shan kabewa. Menene borin shan kabewa?
To shan kabewa?
Mm.
Shi wannan borin shan kabewa wato za a iya kiransa borin nishaɗi, sannan kuma za a iya cewa borin bauta ne.
To.
Abin da ake nufi da borin shan kabewa, a babban 'yan bori kamar mashahuri a cikin masu yin bori, shugabansu shi ne zai shuka kabewa, ya ta ba ta ruwa, yana ba ta jike-jike har ta taso, ta yi girma.
Mm. Na'am. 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 Mm. Mm. Mm.
In ta zama tandamemiya babba, to a nan shi kenan sai ya sa rana cewa za a yi bikin shan kabewa.
Mm.
Za a fasa ta da baya da ɗuwaiwai kenan.
Mm.
Shi ne wanda za ga ana tsalle a waɗu a ba da zaman daɓar nan daɓar
To, eh, a kan kabewa.
a kan kabewa ake so a yi. Shi kuma sai ya tsima ta yadda ba kowa ne ya isa ya fasa ta ba.
To, to.
Sai hatsabibin gaske. Shi ne in ya zaman daɓaro ya ba ta daɓar sai eh.
Sai ta fashe.
Amma dan ɗan ƙaramin wani ɗan bori, kana ɗan ƙaramin ɗan bori, in ka dake ta ma ba kowa za ka kama soshe soshe ba. Saboda shi ma ya tsatsiba ta kabewar.
To.
To idan an taru akan samu ƙatuwar tukunya a ɗora ta a fili, a galgala mata wuta, a sa mata kayan marmari irin su yalo da sauransu, a zabga a jike-jike a zuba wutar tai ta ci, ana bori nan kuma ana ta wasa, ana ta wasan fasata har sai ta kai idan an samu wani mashahurin ɗan borin da ya zo ya tsalle ya doke ta ya fasa ta, to sai a ɗebe ta sai a zuba ta a cikin wannan tukunya, a cakuɗa ta da wannan kayan miya da kayan magunguna, ta ta zaɓalɓala.
Mm. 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 Mm.
To idan ta dahu za a ɗiba kowa a wajen a riƙa dandafa masa albarkar wannan tukunya, maganin cututtuka, maganin tsautsayi, maganin baki, maganin iskokai, maganin fargaba, tsarin hanya a tafiya. A yi ta ba wa mutane wannan haka gida-gida za a riƙa bi ɗis-ɗis a ɗiɗɗisa a yi ta ci ana ci.
To ma a wancan lokacin yana yi.
Eh, yana yi sai yana musu. Ni dai yanzu ba zan sha ba.
To, Dakta, ina ganin akwai bori kala-kala, to amma tunda shirin namu yana ba da hanyoyi ne na yadda za a samu tsari daga su kansu shaiɗanun da kuma yadda su aljanun suke shiga jikin mutum.
Wannan shine borin shan kabewa. Na'am.
Akwai tambaya wanda yake cewa yana so ya san yadda iska ke kama mutum da kuma yadda mutum zai kare kansa daga iska.
Na'am. To, kamun iska, iska tana kama mutum bisa dalilai da yawa.
Mm. Na'am.
Na biyu, na farko na yi hira da wani aljani yake gaya min cewa malam abin da ya sa na shiga jikin mace wannan abu ɗaya ne.
To,
Na ce me? Ya ce wallahi matse jikinta take yi, tana yawan fitar da tsiraicinta.
shi kuma yana gani.
Ya ce ni kuma wallahi sha'awa sai ta kama ni, sai na ji ba zan iya bari ba, kawai sai na shiga jikinta. Na yi hira da wani aljini shi ma cewa ya yi abin da ya sa yake shiga jikin mata fulawoyin nan, mace ta zane jikinta da fulawa, Ta ƙara gashi, ta yi wasu abubuwa na daban. To waɗannan yana daga cikin abubuwan da ya sa waɗannan wanda na yi interview da su suke aljanu suke shiga jikinsu.
Na'am.
Sannan akwai shiga banɗaki babu addu'a, yakan kawo aljini ko shaiɗani ya shiga jikin mutum. Akwai abin da ya shafi surutu a cikin banɗaki, yakan kawo aljini ya shiga jikin mutum. Akwai jefa kaya a ƙasa, ka ɗauki riga ka jefa a ɗaki, za ka iya jefawa kan aljini, in ka taka shi shiga jikinka zai yi. Kunna abin kiɗa da daddare, kai ta music, wannan abin da kai zai yiwu aljini zai shiga jikinka. A'a, kwantawa a gida cikin dare kai kaɗai ba kowa, ya zama kai kullum kai cikin duhu kake kwana kai kaɗai.
To shi
To ai gaulu wani aljani ne, gaulu matsafin aljani sunan shi gaulu, shi ne yake yawan kama wannan, zai iya taɓa ka.
ma wannan.
A'a, wato a sa fito da tsiraici, kai hatta riga da wando singileti ka zo kai shaɓaɓa ba addu'a ka kwanta, wata aljanna tana ganin tumbinka sai ta ce wannan mai ɗirkeken tumbin ya burge ni, sai ta makale ma, daga nan sai ta aure ka.
To, to, na'am.
Yi mana.
Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki.
To abubuwa da dama sukan kawo sai aljani ya shiga jikin mutum. Cutar da dabbobi kamar kadangare, kawai ka da kaga kadangare ka ce za ka bi shi ka doke, aljani zai iya kama ka akan wannan. A'a, cutar da mage. A'a, kawai kai ba ruwanka, yi wa mutane wulakanci, tsofaffi tukub tukub suna tafiya ka ja su, wani aljani ne kana taɓa shi sai bibiye ka ya kama ka. Rashin yin karatun Alƙur'ani yakan jawo aljani ya taɓa mutum.
Zikiri fa.
Zikiri, addu'o'i da manzo Allah ya koyar, rashin wannan zai kawo. A'a, kawai kai son music disco kawai zai kan kawo shaidanu su shiga jiki. Zama ba alwala.
To, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, yaya ake gane cewa aljani ya shiga jikin mutum?
Tab, abubuwa ne da yawa, da yawa, da yawa, da yawa. Amma babbar alama ciwon kai. Mu a ɓangaren maganin musulunci misali, duk magunguna na musulunci, ciwon kai, duk mutumin da ya ji ciwon kai, wannan yana nuna masa wata alama ce ta wani abu a jikinsa baya, wato akwai matsala dai a jikinsa. To yawan ciwon kai na dindindin, ka je ka ga likita, ka je asibiti, amma da ka sha maganin haka dai, to alama iskokai sun taɓa mutum. Mutum ya riƙa mafarki annaumu da'im almutakarrir, kamar bacci mafarki, mutum ya riƙa mafarki yana tarawa da iyali da mace, ya yi aure ko bai aure ba, kuma lokaci bayan lokaci, to fa an haɗu.
To.
Yanzu wani zai yi mafarki, mutum ya mafarki yana kwantawa da mace. Amma in na ɗauko hulata ta gadon gidanmu ta malamai, zan ce duk mutumin da ya mafarki yana saduwa da mace ya fitar da maniyyi, to mu a fuskar gida a addini kawai wankan janaba zai ba komai a kansa. A fuskar likitanci kuma illa ce babba.
To, kamar wace illa kenan?
Aljani ne ai, da aljana kake wannan abu.
To, to ina kuma yaron da ya balaga, za ka ga yawanci an ce yin mafarki yana daga alamomin balaga.
Ita ce take zuwa galibi.
Wannan yawancin matasa sukan yi wannan, maza ko mata, yaya wannan?
Shi wannan ai abu ne na al'ada.
To.
Akan same shi ɗaya jefi jefi. A al'adar ɗan adam Allah ya kadarta masa irin wannan abu. Amma kuma musabbabinsa daga shaidanu ne.
To.
Ko da su ɗin ma. Amma mutumin da kuma yake yi da'im, yanzu akwai matar da in dai ta kwanta bacci misali sai ta ga an sadu da ita. Ko ya ta rufe ido ta rigingine za a sadu da ita. Shaidanu ne wannan su ma alamomin. To kaga akwai mace duk wanda ya zo wajenta da niyyar aure, ga ta kyakkyawa, ga ta lafiya lau take ba, ba ta da makusa, amma duk wanda ya zo zance in ya tafi ba zai ƙara dawowa ba. Alama ce ta mutanen ɓoye. Ko ka ce bari in je budurwa in je zance, in mutum ya tafi zancen a hanya mota ta faci ko babur ya lalace ko wani ciwo ya kama shi ko wani abu da ya kama da haka, dole sai ya koma. Mutanen ɓoye ne.
Ye?
Duk wannan yana daga cikin alamomi na mutanen ɓoye.
Na'am.
Kawai mutum ya ji mace a gida miji ta ji kawai ta tsani mijinta. Bai mata komai ba, kawai so take neman rigima take, ni so nake ya sake ni, ni yau sai na bar gidan nan, alama ce. Kawai mace ta tsani ƴaƴanta gaba ɗaya. Ko namiji ya ji kawai baya son wajen aikinsa. Me dalili? Wallahi ni ba zan iya zuwa ba.
Fito ka tafi kasuwa, zo ka je ofis, wallahi kasala. To wannan duk alamomi ne da wannan abubuwa sun mutanen ɓoye sun taɓa mutum. To kaga idan mutum ya ga shigin irin wannan sai kama addu'a.
To masu sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron shirin Aljani Halitta Allah Ne, shirin da Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki yake yi mana bayani dangane da yadda shaidanun aljanu suke shiga jikin ɗan adam da kuma yadda za a magance wannan matsala bayan da shaidanu suka shiga jikin ɗan adam, da kuma irin yanayi da addu'o'i da yake bayarwa na tsari da su shaidanun, wanda ni Abubakar Ashir tare da ni Abubakar Ashir Ismail daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe, mita 90.3 zangon FM. Masu sauraro, za ku iya turo da tambayoyinku ta kan wannan lambar 08022999691, 08022999691, ko kuma 08144613030, ko kuma za ku iya turo mana da tambayar taku a kan wannan lambar 08176761455, 08176761455. To, Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, muna magana dangane da yadda iska ko aljani suke shiga jikin ɗan adam da kuma irin alamominta, alamomin yadda mutum zai gane cewa anya kuwa ba aljani ba ne ya shafe ni. To, dakta, akan sami wasu mutanen a yi musu ture da aljanu, musamman mata.
To.
Yaya za su gane irin wannan? Ko kuma ka ga mace ta gama al'ada, sai ka ga kawai kwana ɗaya ta yi wani mafarki, sai ta tashi firgigit ta ga jini ya dawo na al'ada, kuma ba irin yanayin yadda yake zuba yadda ta saba ba. Yaya irin waɗannan alamomi suke?
To, alamomin an mata aljanin ture, abinda za mu iya cewa, aljani nawa ne yake shiga jikin ɗan adam gaba ɗaya a duniya?
To.
Aljanin da yake shiga jikin ɗan adam gaba ɗaya baya wuce guda biyar.
To.
Babu na shida.
To.
Na ɗaya, akwai aljanin da ake ce masa jinnul intikam. Jinnul intikam, menene jinnul intikam? Aljanin ɗaukar fansa. Shi ba shi da alaka da ɗan adam, ba ruwan shi da kai, ba ruwana da kai, ba ruwanka da ni. Amma fa in ka taɓa ni sai na rama. Shine na ɗaukar fansa. Shine wanda za ka ga taka shi aka yi, ko taka masa 'ya'ya, ko firgita shi aka yi. Shine fa in ya zo ya ɗafa mutum sai an yi bala'i kafin su rabu. Ɗaya kenan.
To.
Shi za ka yi wa laifi ya rama.
Ya fi kowa zafi kenan.
A yana da zafi. To ai shi fansa ya zo ɗauka. Ka rabu da mutumin da ya zo zai ɗau fansa, a fusace zai zo. Yana da zafi. Akwai wani aljani da ake ce masa aljani Muhammad. Kai, wannan aljani na da taurin kai. Wataƙila wataran ka ji shi. A shi wannan aljani Muhammad yake abin da yake ban labari da muka kama shi. Yaro ne ya ce wallahi malam ba zan haƙura da abin da yaron na yi mun ba sai bayan shekara 50.
To.
Sai na shekara 50 a jikinsa sannan zan fita, zan haƙura. Saboda ɗana aka taka mu, ɗana yaron ya taka mu, kuma na kama shi kenan. Kuma ba yadda za a yi, ni na faɗa sai na yi shekara 50, iya afuwar da ka nema, to shekara 50 zan yi in tafi. Na ce to ai ya mutu kenan lokacin da Allah ka yi haƙuri. To kaga wannan fansa ya zo ɗauka, shine jinnul intikam.
To. Naɗe.
Akwai jinnu sihir, aljanin sihiri ture. Shi turo shi ake. Yadda ake turo shi kuwa, za a je wajen bokaye ne, a'a masana aljanin ne, su kira sarkin aljanu, sai muna son ka ba mu aljanu guda biyu, za mu tura su jikin wani. Sarkin aljanu ya ce ga aljanu biyu nan, kai ku tafi wajen wane. Shi kuma za ka yi wa sarkin aljanin yanka, kaga za a yi alaƙar tsafi kenan. Za a yi wa aljanin yanka, sarkin aljanin yanka ya ba da aljanu. Su kuma aljanin a wakkala su a ce masa maza maza ka tafi, ka je ka kama wani, ka hana shi kaza, ka hana shi kaza, ka sa shi kaza. Idan ya zo aljanin ba yadda za a iya bar wannan magana da aka sa shi. Amma shi a rayan aljanin da za a sake shi ya tafi yawon da yafi, shi ma ɗaure shi aka yi.
To kuma idan ya samu mutum a tsare, shi ma yana da tsari a jikinsa ba?
Tsayawa zai yi masa bodyguard ake cewa ko escort, duk inda ka yana binka. Sai shekara 2 yana binka, neman hanyar shiga yake. In duk ka tsatsare na nan yana binka.
In kana cikin gida yana ƙofa, jira yake ya ga ina ya samu ya kaba ya ba da hufe shige. To kaji wannan shine aljanin me? Aljanin sihiri na ture. Na biyu, na uku, akwai abin aljanin da ake cewa wato jinnul adawa ko jinnul sihir, aljanin mugunta. Kawai aljanin mugunta, aljanin cuta. Wato menene aljanin cuta? Allah yana faɗa Alkur'ani ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwan. Shaiɗan maƙiyinku ne, to ku riƙe shi a maki. Shaiɗan maƙiyinku ne, ku riƙe shi a maki. Idan adawa da mugunta da shaiɗantaka ta motsa ta shaiɗan, kawai sai ya duba mutum, kawai ya ga wa zan kama yau. Kawai sai ya kama wani, kawai ya dafe mai kafa. Mace ce ya riƙe ta, baki komai ba fa. Kawai sai ya shiga jikin ke ta cutar da ke. Kai me turo ka aka yi? A'a. Laifi aka yi ma? A'a. Kawai me ya faru? Haka nan. Adawa ce da mugunta kawai ta motsa. To akwai wannan nau'in aljani, shi ma yana shiga. Akwai aljani jinnul ashiq. Shi aljani ne na soyayya wannan. Shi kuma kawai zai ga namiji ya ce, mace za ta ga namiji ta ce kai wannan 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 mutumi ka burge ni, sai ta makale ka. In kana da mace ta haɗa ka faɗa da matarka. In ka zo za ka sadu da matarka ta riƙe ma wato mazantaka taka, ko kuma ta sako da matar jini. Na yi magana akwai aljanna take gaya mata ce ita a duniya abin da ba ta buƙata ta ga miji da mata ana dariya, sai ta ji kamar ta mutu, dole sai ta zo ta haɗa. Shi sa wani zaka ga da shi da matar da an zauna minti 5 sai an yi faɗa, sai wani ya ɓata wani rai. To kaga akwai jinnu me jinnul ashik ko aljanin soyayya. Shi galibi wannan aljanin shi ya fi tunkarar mata, shi ya fi hana su aure, shi yake riƙe haihuwa, shi yake zubar da cikin mata. Kawai ba zai bari mace ta haihu ba in namiji aljani ya aure ta. Shi aljanin ashi shine yake auren mace, ashika ta auri namiji. In dai ka ji an shiga matsala aure to ashiki ne, yana da matsananciyar wahalar magani. Saboda shi innahu ya ta'allaqu bil hubb, yana da alaka da soyayya, so yake yi. Yana da bambanci da na ture. Na ture yanzu kana ja ka daka matsawa, ka masa addu'a, kai masa abubuwa, in ya gudu ya gudu kenan. Amma wannan ko ya tafi fa dawowa zai, da ya ji ya huta ya huta sai ya koma. To kaga akwai kuma jinnul mira, aljanin gado, aljani na gado, gado wanda za a gada. Shi ba turo shi ake ba, ba na soyayya ba ne, ba na adawa ba ne, wato ba na ɗaukar fansa ba ne. Kawai kakan kakan mutum yana da ta'ammuli da aljanu. Kakan ya mutu sai ya kama ɗansa ko ya kama jikoki, kawai ya ce ni aljanin gidan su wane ne, saboda haka kowa zan iya taɓawa. Wani lokacin ma za ka ga idan an yi haihuwa, wai sai ka ga aljani ya zo barka ya kama mai jego, ko ya kama kaka, ko ya kama ya, ai ta fama ana wani wasu abubuwa. To wannan aljani ne na gado, shi ma yana shiga jikin ɗan adam. Waɗannan su ne aljanu da suke shiga jikin mutane.
Guda biyar
Kowane ɗaya in ya shiga akwai nau'o'in shigarsa, akwai irin abubuwan da yake aikatawa a jikin ɗan adam daban da wani, kuma kowane daga cikinsu akwai hanyoyin da ake bi a yake shi ta hanyar addu'a.
To, ina ganin Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki akwai tambayoyi da yawa, gashi guda ɗaya muka, ko in ce guda mun yi magana bori maroƙa, borin shan kabewa kawai mai muka tsaya. Akwai borin biki ko suna, akwai borin magani, sannan sai mu dawo kan girka.
No.
Kuma ina ganin lokacin nan da aka ɗiba mana ba zai ishe mu ba, amma zan so dangane da ko da yaushe a cikin wannan shiri na Aljani Halitta Allah za ka dinga ba mu addu'o'i na kariya daga sharrin shaiɗanun nan.
No. No.
Wa'annan shaiɗanu guda biyar su ne wanda ake suke shafar ɗan adam.
No.
Za mu so a dunƙule waɗannan addu'o'i mu 'yan adam za mu dinga karantawa domin tsari da irin wannan aljanu, ko da an yi wa mutum ture ko taka sai kowaye ba za su yi maka komai ba.
Bari in ba da abu guda ɗaya wanda shi ma aljani ne ya bayar, shaiɗan ne ya ba da addu'ar.
To,
Addu'a ce daga wajen shaiɗan.
to,
Tana da matuƙar muhimmanci wannan addu'ar.
to,
Mai sauraro, ka buɗe kunnen ka ji, ka ɗauke ta da muhimmanci. Ko ya ka ƙasƙantar da wannan addu'ar da zan faɗa ba za ta yi ma yadda kake buƙata ba.
Yankan wuƙa ce ba na wasa ba akan duk wani aljini da duk wani sirce-sirce da duk wani tsibbace-tsibbace da wani bori-bori da koma menene. In ka riƙe wannan, ka yi ta da yaƙini a matakin agajin gaggawa, to za ka samu wato waraka da izinin Allah.
Waraka.
Ba wani abu ba ne ba illa wato ayatul kursi. Don mutumin da zai ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma huwa huwal aliyyul azim. Ka faɗi wannan, ka tofa a hannunka ko ki tofa a hannunki, ki shafa a fuskarki da jikinki, ko kuma ki kara bakinki ko ka kara bakinka a jikin ruwa, ka karanta ayatul kursiyu ƙafa 7. Dan Allah mai sauraro na, yanzu ka gwada, yanzu ki gwada wannan. Ni na izini na ba duk mai sauraro na ayatul kursiyu ƙafa 7. Ka kafa kanka, ki kafa kanki, hucin bakinki ko hucin bakinka ya riƙa taba, ya riƙa me, ya riƙa taba kwanan. Ki karanta ki kafa 7. In son so ne wani ya ɗiba a hannu ya watsa miki ko ya watsa ma ka sha ko ki shafe jikinki. Take za ki ji kamar an kwakwance ki ko an kwakwance ka. Wani ma bacci zai yi, wani firgici zai, wani ji zai, wani abu ya fita daga jikinsa. Da Allah a gwada wannan a gani.
To Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, duba da yanayi na abokin aikin namu lokaci, dole a nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na aljani halitta Allah. Amma masu sauraro, kafin na sallama da ku, lambar da za ku turo mana da saƙonnin ku a kai ita ce 08022999691, 08022999691, ko kuma 0814461 03030, 08144613030, ko kuma ku turo mana da tambayoyin naku akan wannan lambar 08176761455, 08176761455. Malam Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki yana tafi da rakiyar Malam Idris Mai Hula. Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, muna godiya da ake ba da lokaci ake shigowa cikin wannan shiri namu na aljani halitta Allah.
To masha Allah, muna godiya.
Domin bawa masu sauraro hanyoyin da za su bi da kuma addu'o'i na su samu tsari daga sharrin shaidanu.
Na'am.
A madadin masu sauraro, a madadin sashin shirye-shirye na Express Radio ƙarƙashin jagorancin Nafisa Murtala Ahmad, sai niko naku Abubakar Ashir Ismail da nake shirye shirin na aljani halitta Allah nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin wani sabon shirin na aljani halitta Allah.